شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 12 ga watan Mac shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na bakwai a cikin tafsirin ayoyin Suratu Ghafir. Har yanzu muna kan tafsirin aya ta huɗu, ba mu kai ga ƙarƙare ta a wancan tafsirin namu da ya gabata ba, da inda mala ya ce: wal muhim annal athar al manqula an Umar bin Abdulaziz bin nahi an al mira'i wal jidal. Akwai nassoshi da aka samu daga Khalifatun Rashid Umar an Abdulaziz da suke hana kowane irin nau'i na husuma ko gardama, muƙabala ko munazara da kowane irin mutum. Wal ukhra, sai kuma ga wasu bayanai da aka samo daga wurin shi, allati tufidu ibahatuhu bal tasrahu bi jawazihi, wanda su waɗannan kuma sun fito ƙarara suna nuna akan cewa ya halatta a yi. Wa qiyamuhu bi munazat al-khawarij wal qadariyya wa ghayruhum. Da shi kanshi Umar dan Abdulaziz, bayanai sun tabbata ya yi muƙabala ko munazara, ya ja da waɗanda suka khawarij ne da kuma ƙadariya. To in ka haɗa bayanan da suka zo daga wurin shi, ba tufka da warwara aka samu ba. Inna ma hiya fi dawi ma sarrahat bihi nusus alkitabi wa sunna wa aqwal salaf rahimahumullahu ta'ala. Za a fassara halaccin yin munazara da husuma da jidali da waɗannan 'yan bid'a da suka ɓata addini, suka kawo matsala a cikin al'amarin al'umma, da cewa abin da ya tabbata ne a cikin ƙur'ani da sunna malamin yake tabbatarwa, domin shi Umar ɗan Abdulaziz, Allah maɗaukin sarki mai baiwa, baiwan da ya mai shine Allah maɗaukin sarki ya sa shi malami ne, shi sarki ne, mai hukunci ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi ya haɗa komi. To hana wanda ya yi wata ɓanna ya tushe, yin da ya yi da izinin da ya bayar, to kuma yana nuni akan cewa duk wani ja'in ja da za a yi, to ga yanda za a yi shi a bisa hasken yadda ƙur'ani da sunna ne suka ce a yi. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Wani zai iya ɗauko bayanan inda ya ce kar a yi, kuma ya kawo inda ya ce a yi.
Kai tsaye zai iya cewa to kaga an samu tufka da warwara. Shine malamin nuna cewa sam ba inda tufka da warwara ya faru a cikin dukkanin maganganu. Muna fahimtar wannan da kyau ko? To shi ne sai ce faƙad kana Umar hakiman aliman amilan. Shi Sayyidina Umar ɗan Abdulaziz sarki ne domin khalifa ne, aliman malami ne ƙwararre a addini, amilan bima alima, sannan malami ne da ke aiki da ilimin shi. Fajama'a bainan nusus wa tawassata fil umuri kulliha, sai zama yana aiki da nassoshi tsaka-tsakiya, nassoshin da suka hana da nassoshin da suka ce a yi har suka ba da labarin an taɓa yi. To sai bi a bisa tsari na tabbatar da kowane abu a muhallin shi. To sai ke cewa wa mana min al-husumat fi din idza kana zalika yu'addi ila nusratul batil. Ya hana irin wannan husuman ne. Kaga ce husuma su da dama bahaushe sai ɗauka rigima. An fahimci wannan kawai a ta gaddama. To irin wannan Umar ɗan Abdulaziz ya hana a yi ga duk abin da zai bayi zuwa ga taimakon ɓanna wa izharihi, ko bayyana ɓannan fi suratin tuhabbibuhu ila nufusi wal qulub. Misali, wani ɗan bid'a ne, ba a san shi ba, yana ta ƙoƙarin a san shi. To duk yanda zai ƙoƙari kai Ahlus sunna da Allah madaukin sarki maka baiwa an san ka kayi fice, to kar ka yadda ya nemi munazara ko kowace irin munakasha da kai ka biye mashi, domin a lokaci ɗaya zai zama kana tallan shi kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Zai zama kana tallan shi. Domin akwai da yawa daga cikin irin waɗannan 'yan bida'a da shekarun baya ba san su ba, amma irin wannan daman ne wasu fitattun ahalus sunna suke sakaci da ita, tsammaninsu da kyakkyawan niyyarsu da kyakkyawan manufansu, in suka tattauna da su za su fahimta. Su sai suka iktina, sai suka nemi zuhuri da shura, kan kai haka sai suka bayyana. Sai magoya bayansu sai suka ɗauke su a matsayin jarumai, sai suka so su a cikin zuciya fiye da yadda ke tsammani. Daga nan sai suka zama bututun yaɗa sharri da bidiyo'i. To shi ne abin da Umar ɗan Abdulaziz yake hanawa. In ba makawa sai an tattauna da su, to a nemo wani fitacce shahararre karɓaɓɓe a cikinsu sai a yi, wanda ba ta yanda za a yi bayyananku da shi ya zama kun sha harashi ko ya sha harashi. Kun gano wannan da kyau ko? Na taɓa tunawa Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya rahamshe shi, ya je lacca a kan Kaduna, sai wasu 'yan ƙur'aniyun suka aiko cewa suna son za su yi muƙabala da shi. Sai ce a'a, ai an san Jafar amma ku ba san ku ba, wane dai mai gidanku shi yanzu, domin in na tattauna da ku yanzu zan samu muku da lasisin inda aka ji Jafar ko a ji ku, amma an ji ni an ji shi, shi ya zo. In na ƙure ku yanzu sai kun je wurin shi nemo bayani da izinin kwa iya imani. Amma shi in na durmushe shi, to dama an kai Sidratul Muntaha na ita wannan bid'a. Saboda haka sai dai kawai ko dai ya yarda ko ya waiga baya gaba kowa tare da shi.
Kun ji yadda ake yi. Idan matasa ba su fahimci wannan ba, madadin taimakon addini sai aikinsu ya koma ya rikide ya zama ɓata addini kuma. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To shine sai yake cewa wajadil bil ilmi ala basira min amrihi. Mala yake cewa wajadala bil ilmi, shi Umar dan Abdulaziz ya yi mujadalan nan da ilimi ne a bisa basira da cikin al'amuran shi. Falam yatruk limubtilin sabilan wala limu'awwilin tariqan fajama'a bainal hasnayayn. Ba wani ɗan bida'a ko wani maɓannaci ko mai tawili da ya ba shi dama a cikin tattaunawan ya iya kataɓus. To kai ka shirya wannan? In za ka yi irin wannan tattaunawa da 'yan bida'a, bayan tattara dalilanka masu inganci, to kuma sai ka san ƙa'idan yadda ake tartibul adilla, sannan ka nemo dalilai da hujjoji na shi al-mukhalif wanda za ka tattauna da shi, sannan ka tsara su da rauninsu, kuma ka san yadda za ka rushe su ka gina naka. Sannan ka yi nazarin ire-iren shubuhohi da misalai da kwatance-kwatance da suke zuwa da shi, da kuma hanyar da za ka warware su ga mai saurare da zai fahimci cewa ba abin da suka zo da shi su ɗirkaniya. Sannan sai kai nazarin irin zancen da za ka yi da zai kama hankalinsu su saduda, ya fahimtar da masu saurare su fahimta. Duk waɗannan abubuwan sai ya zama kayi guzurinsu. Sannan ka tattali zuciya mai yalwa ta yadda za a iya faɗa ma baƙa, zagi, ƙoƙarin tada husuma da hana ka magana da waye-waye, yadda za ka iya haɗiye duk waɗannan abubuwan ba tare da an ga gajen haƙuri tare da kai ba. Duk waɗannan abubuwan sai ka tara su. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan ka zo a natse cikin kwarjini. Waɗannan za su taimaka in ma tattaunawan ne to ka iya nasara. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan duk maganar mai magana kai nazarinta kafin mai da martaninta, ka fahimce ta da kyau, ka iya tara tunaninka da hankalinka wuri ɗaya, kada ya zama ana magana da kai hankalinka na wani wuri, hankalinka bai kan abokin tattaunawa ka ya baye zuwa ga masu sauraron ku, lokaci ɗaya za mu murƙushe ka. Sannan maganganun shi za ka riƙa bi, ka tabbatar da cewa maganan da ake yi bai shigo da wata sabuwa ya kau da hankalinka akan wanda ake kanta ba. Domin wannan shine da'abul muftadi'a. Duk sanda kuke tattaunawa wuf sai su kawo gitto da wata magana, in baka sani ba sai ka bar wancan ka koma wannan, ba ka da kan gado kenan. Ya kawo magana guda 100, duk in ya gama lokacin shi ya cinye, zai ka ce to jama'a kun ji, Allah sa kuna rubutawa, ya shigo da sabbin maganganu, adadinsu zai iya kai kaza. Ba ruwanka da lissafo su, saboda lissafo su cin lokacinka ne. In yana da buƙatar za a tattauna a kansu, to bari mu gama wannan, sai ka koma baya ka ɗauko daga inda ake, ka ce jama'a kar ku manta muna fa tattaunawa ne akan kaza, ya tafi waɗancan kama-kama. In ya saki wannan abin da muke magana kan shi cewa bai da hujja, to sai mu aje wannan ya karu, sai mu ɗauko wanda ya zaɓa cikin waɗancan sai a ci gaba kuma ko a sa ranar yin su. Sai ka da kan gado da nutsuwa da magana kyawawa da za su iya shiga cikin Kwakwalen masu sauraron ku shine wajadilhum billati hiya ahsan. Amma kana da harbatu mati, ba ka da azanci da sauran abubuwa, to madadin gyara kawai sai zama ɓanna ka haifar. Kuma ya kasance kana da ƙwarewa da husnul art, yadda za ka iya kawo hujjojinka a yadda suka kamata. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. وقد تبين من خلال آثار المنقولة عنه أن الجدال والمراء ليس مذموما على الإطلاق. Irin wannan jidal da husuma da muƙabala da munazara da tattaunawa da al-mukhalif, wannan ba abu ne a shari'a abin zargi kai tsaye ba. Wa inna man mamnu min ma taqaddama bayanuhu, wanda aka hana shine wanda muka gabatar da bayanai akan shi. Wal Mahmud minhu ma qama bihi huwa min al mujadalati al khawarij, wanda aka yi izinin shine irin wanda shi da kanshi Umar ɗan Abdulaziz yayi a lokacin da yake tattaunawa da khawarijawa wa ghairuhum, da wasu suka Shi'a wal qadariyya, irin yadda ya tattauna da 'yan Shi'a da kuma qadariyya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaga Malam Jafar ya yi muƙabala da 'yan Shi'a, kuma da yake ya cika waɗancan ƙa'idodin, in ka samu kasusuwan za ga yadda ya sussuka su Tal'udi tun da ya durmusa hancin shakar har Tal'udi ya bar duniyan nan bai ƙara kataɓus ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda ya ja abin da bai da ilimi a kan shi, sannan ya taɓo wanda ya fi shi gaskiya, ya fi shi amanan ilimi, sannan kuma yana kan sunnan ma'aiki. Allah maɗaukin sarki ya sa mai hannu ya ragargaje shi baki ɗaya. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To abin da ya kamata kenan, duk wanda ya san bai kai irin wannan ko bai da wannan capacity, to tun asali shawarar da nake bayarwa, ya koma makaranta ko ya ci gaba karantar da ɗan abin da ke hannun shi. Ai malam, yan bida unguwarmu suna ta cewa za a yi muƙabala, sai ka ce masu ba muƙabala ke gabanmu ba. Hajanka da hajata kowa ya kaɗa musu ƙararrawa. Wanda ya iya talla to ya samu 'yan tayi da yawa. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan shine tsarin magana da kai bai taso ba. Ina da kayan talla, ina da kayan saidawa, to kawai mu shiga kasuwa, kowa ya baza hajin shi. An gano wannan? Ka fita batunsu. Ganin suke yi ka kai wani waje, suna neman su shagaltar da kai, ko ka karɓu suna neman ka zama wawan da za ka cincida su, su tsani da kai, hannunka ya zame masa makata na cimma manufofinsu na ka ɗaga su a gansu ko a ji su. A ce ya yi maƙabala har da wana. An gano wani? Allah ka shirya da وقد بين علماء السلف في مؤلفاتهم في القديم. Malamai magabata tun da can can a cikin littattafansu sun bayyana littattafai wanda ya kamata ka duba akan wannan matsala, wal hadith, da malaman wannan zamanin, inda za ka binciki hazil matsala. Wastawful hujaj wa wajjahu mashtakala min al-adilla, mithl ma qama bihi Ibn Abdul Barri fi kitabihi Jami' Bayan al-Ilm wa Fadli, fi bab ityan al-munazara wal mujadala wa iqamat al-hujja. Ga samu wannan littafi, a wannan babu za ka ji dalilai da hujjoji batsa-batsa dangane da al'amarin munazara. والخطيب البغدادي في كتابه الفقيه والمتفقه. شما الخطيب البغدادي أباب اللي كي مغانا أكن ما تعلق به من من أنكر المجادلة وإبطاله. الشيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة النبوية والفتاوى وغيرها. شي ابن تيمية ba ma wai gaba da gaba ba, Littattafai ya riƙa rubutawa yana mujadala da su, kamar littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalam Shi'atul Qadariyya, shi rubutu ma yayi. Mun gano wannan. Ga littafin shi mai suna Aljawab Sahih liman baddala dinil Masih. Haka ya naƙashanta Kiristoci baki ɗayansu dangane da tabbatar masu cewa sun caccanza addinin Isa Almasihu, ba daidai suke yin shi ba. Ga Asarin Maslul ala Shatimin Rasul. Mun bayyance wannan da kyau ko? Ga Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal. Duk littattafai ne masu yawan gaske wanda lissafo su masu mu cinye lokacin. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya mai Ibn Taymiyya baiwa, ya yi rubuce-rubuce masu daraja masu yawan gaske, kuma Allah ya maltafan albarka, malamai suka karɓe su hannu biyu. Allah ya gafarta mashi. ومن المعاصرين الشيخ الدكتور بكر أبو زيد في كتابه الرد على المخالف. بكر عبد الله أبو زيد ya yi rubutu shi ma akan wannan ƙadiyar mai taken ya ake ma wanda ake da saɓani da shi martani, in tattaunawa ya taso ya ya kamata ka yi. والدكتور إبراهيم بن عامر الرحيلي في كتابه موقف أهل السنة والجماعة من أهل الأهواء والبدع وغيرهم كثير. أقول تفيد يوم gaske wanda in kana sha'awar irin wannan fage, to ka neme su, ka karanta su tukuna, ka samu ƙwarewa da gogewa ƙarƙashinsu, sannan duk abin da za ka ɗora daga nan sai ka ɗora shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Aya ta 5, bari ku ji. Kun san a cikin ayan da Allah ya ce kar ka yaudaru da halin da kafirai suka samu kansu a ciki na walwala da dukiya da mulki da sauransu. Kafiri ya sha giya hankalin shi kwance, ya zina, ya luwaɗi hankalin shi kwance, ya je gidan disko ya rashin mutunci, ba jin komi, ya tafiye tafiye abin da ya ga dama. Karka yadda cutan kwaɗayi da cutan hassada ka shiga ranka, abubuwan da suke burge ka, wallahi za ka hallaka. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma hadisin Annabi yana cewa ar-rijalu arba'a, mutanen duniya mutum huɗu ne. Ar-rijalu arba'a, mutanen duniya huɗu ne. Mutum na ɗaya shine wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi dukiya, yana tafi da su ta fuskan da Allah ya tsara. Ya ce wannan a lahira yana da matsayi da mazauni kyakkyawa maɗaukaki mai daraja. Kun ji aji na ɗaya ko? Akwai waɗanda cikin mutanen duniya to wannan ajin za a sa su, ga ilimi ga dukiya, kuma abin da ya dace ya kamata suke da su. Mutum na biyu shine wanda Allah ya bashi ilimi, amma ko ƙarfan fana bai da shi. Yana fatan da Allah ya mai baiwa yanda aka yi mai baiwan ilimi kuma ya samu dukiya, to da ya aiki irin na wani kuma ya fi nashi. To sai Annabi ya ce shi ɗin da wannan za a aje soje ɗaya. Kaga wancan ya je saboda aiki, wannan kuma niyya ta kai shi saboda kyakkyawan manufa da yake da shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sannan mutum na uku shine mutumin da bai da ilimi, bai da ilimi, sannan ga tarin dukiya, yana rashin mutunci yanda ya ga dama da dukiyar nan, yana rashin mutunci, ya haɗa disko, ya haɗa 'Yan kaza ya haɗa 'yan kaza ya haɗa 'yan kaza. Ga ba ilimi, ga dukiya, yana kashe ta da ɓanna. Annabi ya ce a lahira ya fi kowa zama a matsayi mafi muni da tozarci. Kun jaji na uku ko? Mutum na ƙarshe shine wanda ba ilimi ba dukiya, yana fatan da a ce ya samu dama shi ma da ya fantama irin yadda wancan yake fantamawa a cikin duniyar shi. Kun ga wannan shi nake ji ma mutanen mu tsoro. Kai dai yanzu ba kowa ba, fara tun daga locality a society ku, kai ba wata tsiya ba ce. Da kai ba ka ba abin da za a fasa. Ko a gidanku in sha'ani ya taso, dama ku yan cika adadi ne, ba a yi saboda kai, ba a fasa don kai. Mun gane wannan? Daga lokacin za ka gane matsayinka, wallahi ka zauna lafiya. Ba wanda yake sauraron ka yake jiran sai ka ce ko sai an yi da kai, janye hannunka yana tsaye da wani abu. Wallahi daga nan za ka gane ka fita biɗa na ilimi, ka fita biɗa na yadda za ka rayu. Daga gidanku ka gane kana daga cikin ammatul ammawa cikin gidanku, tsakayin yan uwanka wanda suka fi son ka. Waya shi da kai ko aure aka zo nema, in ka ga an kira ka ko wallahi cika adadi ne. An fahimci wannan da kyau ko? Kar a ce ba a kira ka ba. Na'am, kuma ana son zauren ko ɗakin taron ya cika. Wani ma sai a zo har a tashi ba a nemi to me za ka ce in an mutunta kan sai a to ga iyayenta da kun gansu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi ke nan fa. Sai da an jima same ka ce to an fasa rana. Wallahi in ga gane wannan ba faɗa za ka yi da kowa ba. Wallahi kai ba kowa ba ne. Hanyar da ake bi a zama kowa a rayuwar nan ta yau shine ka sami ilimi, ka samu dukiya, ka samu jagoranci. In ba ka da ɗaya daga ciki, Allah ya asori. Sai ka fito tsawon layinku ko unguwanku, me kake iya sawa a yi, me kake iya sawa a bari? Ba fa surutu ba. In surutu ne 'yan tsaki suna yi, ina kaji tsanya da gyare. Duk wanda ya samu ni'ima ya ga hankali cikin lafiya, ai shi ma yana cikwarkwarwa. Je ka samu inda ruwa ya gitta ko kwata ko kaza, baka jin kwaɗo da 'ya'yan shi gwadar suna ta ihu. Da Allah ba irin wannan hayaniyar ba. Wani abu ne za ka iya cewa a yi a yi, a bari a bari. Baka da shi a cikin unguwanku, cikin al'ummar da kake raye da su. Ina baka shawara, wallahi ba zaman lissafa motocin mutane da gidaje da kallon ƙwallo ko fim ko kaza kana cewa muna nan tafi. Kana nan tafi ku a tashe ku tare da su. Almaru ala dini khalilihi. Mun fahimci wannan da kyau. Fita za ka yi, fafutuka za ka yi. Kuma da yawan mutanenmu ba su da lissafi na cikin abubuwan da suke yi. Na sha faɗa, kuna sha'awar ya zama kuna da kuɗi, kuna yin abubuwa da kuɗi, wannan kowa san haka ne. To yanda za a nemi kuɗin ma kun kasa neman su. Shi in ka ƙura maneji wajen faɗa da Allah sai ya baka don wutanka ta ƙara girma a lahira. Haka idan ka ƙura maneji wajen bin Allah maɗaukin sarki sai ya baka don ya ma karama guda biyu, duniya da lahira. To yanda ake yi, matasanmu da suke tashi don jarabar san abin duniya su lula kudu.
Ku dawo, don kun bar shiri tun rani. Kuna zuwa ne kawai ku zanya wa mutanen kudu tarkace, ku tara masu gari, ku cika masu gari da yayi da tarkace da shirme. Zuwa za ka yi ka tafi kudu da kuɗinka, kai wata 6 kana neman kuɗi, ka je ka kama hotel, ka biya na sati ɗaya, ya zama to kana da kuɗin abincinka da transport. Ka shiga garuruwa da ƙauyuka da kasuwanni, ka bincika me suke buƙata wanda ba su da shi a nan, ko kuma a nan arewa kuna da shi, sai ka ji kuma farashi. Sannan ka binciki suwaye kwastoman da in ka zo da wannan abun za su karɓa su biya ka, ka samu naka a ciki. Ka ƙulla kasuwanci irin wannan na fahimtar juna, ko ba ka da kuɗin da za ka sari kayan, sai ka ce to za mu maka supply ɗin kayan nan da sharaɗin sai ka ba da rabin kuɗi sai mu turo kaya. Sai ka zo ka samu mai kayan nan, ka sai yadda za ka tsara yadda za a yi kayan su je wajen wancan ko bai fara ba da kuɗin ba. Daga ran da aka yi supply na ɗaya, na biyu ya gamsu, to zai riƙa baka kuɗin da ya fi ƙarfin abin da za ka iya kai mashi. Daga nan ka miƙe zuwa kudu ya maka rana. Amma ka tafi kudu a guje kuma sun kaɗo ka a guje, to me kenan gani? Za ga mutum ya ɗauki mashin daga nan arewa ya tafi a guje, ya je samu ɗan abin da ya samu kuma ya ƙara dawowa a guje, kuma abin da ya samu ɗin bai ishe shi ba, ballantana waɗanda ya baro suna sa ran dawowan shi. Haka ne? Waɗannan abubuwan muke ta magana a kansu, ake ta zagin mu, matasan suke ta surutu, wasu sun je biɗa, ba biɗa kuke zuwa ba. Kuma ko za ka zage mu, za mu faɗa ma gaskiya. Bari shekarunka su wuce wannan lokacin, ƙarfin ya ƙare, za ka fahimci abin da muka faɗa yana da ƙanshin gaskiya. Duk yaranmu da suke bin mota, a cewa na yaron mota ne, kar ka yadda ƙwaƙwalwanka kanka ya kulle, ka ci gaba da yaron mota, amma duk garin da kuka sauka kai fakin. Kar ka yadda ka zama wawa ko ka shiga ta kallon mutane, ka ta kallon gari. Dan iska ya je nemi kayan shaye-shaye, yana neman 'yan mata. Allah tunkuɗi wannan shirman. Je ka binciki me suke buƙata wanda ka gani a gari kaza wanda yake da sauƙi za ka yi supply. Ko ka samu wanda suke da kuɗi, wani na gano mana kasuwanci wanda kaga lokaci bayan lokaci muna zuwa garin nan muna kaza, ko ka zo mu je, ko ka haɗa ni da wani, ko ka bani kuɗi mu sai kayan nan, abin da aka samu mu raba riba. Kana nan da haka za ka samu ribanka. Ana nan sai aka ka sai tirelanka, ka sai kaza naka, ka sai kaza naka. Ka yi amfani da wannan damar a matsayinka na direba ko yaron mota da ke shiga garuruwa, ka gano ma kanka hanyar da za ka rayu cikin aminci. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma takenka na zaune bai ga gari ba, to kai ka je ka ga garin, wani amfani maka? An hana ku ku nutsu ku saurari karatuttuka da jawo hankalin Malam Albani sanda yake raye, wai sai bayan rasuwan shi kuka yi fargan jaji. Ta ce na ga malam ya ce, na ga malam ya ce. Sanda yake raye kun saurara kun ji. Haka wannan zai zama muku a gaba. Yanzu duk wanda sana'an shi tuƙa mota ne, ko da ƙananan motocin da ne da ake zuwa Sokoto, Kebbi, Zamfara, Mina, ina ina, kar ka kallon garuruwan da ke wannan yanki mai suke buƙata ko mai suke da shi raba-raba. Akwai shekaran da na je jihar Kogi, na ga yadda suke da kashu da mangwaro.
Nake wani abokina na ce ba ku samu kuɗi a zuwa kafa kamfanin juice a garin nan mana. In ba za a yi a garin ba, a riƙa zuwa da shi ana natural juice, ba wanda ake da flavor ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce kai, wannan process ɗin da yawa ne. Su tunanin su kawai trading. Kun ga waɗannan abubuwan ko shi ne zai amfani da ku. Shi za duk mutumin kudu, in dai ba ya ƙwace daga hannun elders ba, ba wanda yake zaune a arewa zaman banza. In ka ga wanda yake zaman banza, ƙarshen ta mugu ne, gudun hijira ya yi, an farmake shi ne, sun saka mashi wawa ya kutu. Amma kai ƙafan ka kai ka da hankalinka, kana ba kana ganin irin gine-ginen su, kana kallon irin yadda suke cin abinci, kana kallon yadda suke rayuwa, suke kaza, suke kaza. Wannan kare burge ka. Abin da zai burge ka shine ya za ka samu. Jama'a, kuna fahimta? In ka gane ga hanyar da za ka bi ka samu, zuwa za ka yi ka zauna da mutane, to ga fa business na samu. Kar ka zama mugu, tunaninka kai ɗaya ka samu, kai ɗaya, wallahi ba za ka samu ba. Sai ka zo ka samu wani wanda ka san zai iya maka magana da wanda yake da hali. Wani na ga business, zo mu je ka gani, ni a ɗaura na akan wannan abu, ya ɗaga samun wani abu. Kan a kai ko'ina, wallahi sai ka fi ƙarfin duk wani abin da za a ce su ne matakan rayuwa: abincinka, suturanka, kiwon lafiyanka, muhallinka, kayan sufurinka, iyayenka da iyalanka, kowa a haka zai rayu. Kai ɗaya ka samar da, kafin a kai ko'ina ka samu jalin da kuna wancan da shi, kuma ka gano wasu wanda jalinka zai maka waɗannan abubuwa. Shi ne amfanin sana'ar tuƙi da zama yaron mota. Kana tuƙa mota, kana hango abubuwan da za ka amfana. Ko maka ka je, Ƙur'ani ya ce li yashhadu manafi'a lahum, don su gano abin da zai amfanar da su. Kana zuwa kaga kasuwanci, kar ka sakaci da shi, ka ci gaba da yin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Aikin hajjin da muka je, wani bawan Allah suka haɗu da wani mutum daga cikin manyan mutane na ƙasar Larabawa. Sai bayan da muka dawo ne yake bani labari. Na ce ka ɓaras. Na ce da ka faɗa man lokacin da muke tare, ni na ga sanda suke magana, amma cin da na ga ba su da interest akan yi magana, sai na koma kawai na ci gaba da abubuwan da nake gabana. Ashe suna tattaunawa ne, tambaye shi me yake a Najeriya, ya ce shi ɗan kasuwa ne, gashi gashi gashi. Sai ce ya za a yi ka saman mana da abubuwa guda biyu, mu ko mu ga me za mu samar muku. Na farko, za mu baka kuɗi ka siyo mana riɗi da kuma citta. Gashi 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 gashi. Sai ce to shikenan, za mu haɗu. Yaushe? Ya ba shi lokaci. Kwana 3 bai zo wajen ba. Sannan yake ban labari. Na ce Allah wadaran ƙauyenci ma. Ni in ni ne, ba lokacin zan canza biza in bi shi garinsu ba. Ko tukare zan yi, zan tafi can in zauna har sai na samu wannan business ɗin, in san yadda za a yi wannan harkar. Malam, in na je na zauna wata ɗaya, ba dai ku ne za ku gaji da jira in dawo ba, iyaye da iyalai su haƙura. Ran da al'amari ya haska lahiya lau, to ko ba shi kenan sai a manta da wata ɗayan ba. Na ce in ka koma gida daga nan, ka je ka nemi uwarka gafara, akwai laifin da ka yi mata take fushi da kai. Allah ya tsine maka albarka in advance. Tuntuni ka ga mun muna maka sai da wani ƙetaro ruwa. To ne amfanin karatun da kai na addini da zamani?
Ya ce ku haɗu a tattauna business. To sai ka je ina? Ne ta mai faɗa kamar ɗana. Wallahi ya gane ya mugun kuskure. Akwai waɗanda Allah yake koro masa arziki saboda ba su da lissafi, sai su kasa moriyar abu. Yanzu kaga karatun nan yanzu na direbobi ne da yaran motarsu. Mai wayo a cikin zai ce alhamdulillah malamin gode. Wawa kuma ba zai ji ba, za a tufa yau ku ya ci mutunci. Ko laifin mai kuka yi mashi oho, ya zage ku tas wajen karatu. To ana kulle mai shago sai ce a kashe mashi, dan an ba shi labari ai mun ci zarafin shi. Wannan cin zarafi ne koko dama ce suka samu aka ba su shawara. A rana ɗaya sai su wuce garuruwa 10 inda suka je suka yi fakin, ƙila ka hango wasu abubuwa da ake yi, sai ka ce da Allah oga bari in je tambayo mana abu a gari kaza, ɗan mun kuɗin mota. Sai ka je ka market survey ka gano wasu abubuwa. Na rantse maka da Allah sai ku samu riban da mai motan bai samu a shekara, kuma ba ku taɓa mai naira ɗaya nashi ba. Daman da Allah ya ba ku ne kuka ci moriyanta. Kun gano wannan da kyau ku? Dama ce. Allah ya sa mu gane abin da muke magana a kan shi. Yanzu akwai matan da biki ta zo, wani biki da aka yi mai yawan na a nan unguwa. Da ta zo kawai sai ta gani na fito masallaci, muka gaisa, ina gajiya ba gajiya. Ce malam ni yar gari kaza ce, a garin nan kuna siyan kaza muna da shi da yawa, sai mu shirya yadda za a yi wannan business ɗin. Na ce to hajjiya ku mun gode wallahi za mu yi, amma ko za ki haɗa ni da mijinki sai mu magana sai tsarin ya ci gaba. Sai ta wannan ban wayan mijin. Na ce ki ce jibi zan kira shi. Na auna lokacin ta koma gida. Ka gano wannan? Ta gaya mai yadda aka yi, ni kuma sai in bi da kira. Tana tafiya kawai sai wasu matasa sai suka kira ta. Mun ga kina magana da mutumin can ne. Eh wallahi, ni wallahi na ga yanayin shi ne kawai na san cewa ƙila ba maki za a ƙulla abin arziki da shi, don na ga alaman yana da walwala a rayuwa. Ma'ana kuɗinsu ba zai shigo hannunmu mu wannan ba. Ya ce, ke? Ina raba ki. Inda suke shiga ba nan suke fita. Suka ragaje ni tas. Na kira mai gidan ya ce to wallahi malam akwai harkar nan, amma ka san masu zama da mutum su suka fi sanin shi. Wallahi mun tsorata an ce kai rijiya gaba dubu ce ko baka ya ba Allah. Na ce Allah sarki, ga ya man garin ni zo nemi da kaina. Mun fahimci wannan? Bawan Allah nan ya taso ya zo garin nan jiya. Muka haɗu. Ya ce maganin da ka gaya man ne ya sa nan nasu. Na ce kai ba masu zagin ka a garinku? Ya ce su suka fiye. An ce to yan uwan ne. Yan uwansu ne a nan. Na ce al'imam Malik ya ce ma ɗalibin shi wai mai mutane suke faɗi a kanmu? Ya ce wasu na yabo, wasu na ta zagi. Ya ce tun da aka yi duniya haka take. Tun da aka yi duniya haka take. Kaga yanzu Allah madaukin sarki ne taimake mu. Irin na sahabin can da ya musulunta ba Yahudan can. Eh? Abdullahi dan Salam. Yanzu ba fara ba ya fara fahimtar yadda miyagu suke. Yanzu ko daga baya sun je zai yarda. Mayabin da suka ji wannan sai zo sai su ce to malam wallahi matan can mun same ta mun ji alheri da Allah tun da baka da lokaci ana ta hidiman addinin nan, ɗalibai sun yawa, to da Allah harkar nan a sa mu mu zama yaran. Kaga a jikinmu sai ya ci abinci.
A gane wannan da ke ku? Shi nake magana da wani aboki na, sai ce ka binciko gane ko su an ce haba Ustaz, ina da ma lokacin su kenan. Kun fahimci wannan da ke ku? Ni na lokacin ɓatawa ne? Irin wannan abu ya kamata ku riƙa yi, a je a nemo harka. Ba kare gano mutane suna warisa suna wandaka. Yanzu duk cikinmu nan waye zai je umara? Ga dai yawan masallacin nan. Kai ne tunda ba za ka ba kai shiru, shi Alhaji Mansur ɗin ya magana. Malam, juya masu kyamara ka kalle su, dole ya je umara ya ɗaga hannu. Wannan kaɗai ya juya duka duka kamar guje. Kalle su, duk wanda zai je umara, kwarwa kanku. Kai ma ka juya. Mun ga mutum ɗaya niyya, Allah ka kawo mutane waje. Wai sai niyya. Ya jawa kun gan su. Ba wanda zai je umara saboda ba wanda yake da kokobo. Mun fahimci wannan da kyau ko? Har alaran man ma bai da kuɗi. Ni ma ba zuwa zan yi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma da muna da kuɗi, in muka rufe tafsiri ba sai mu tafi umaran nan ba. Ba wanda yake da ko ƙarfan fana a cikin mu. Kun gane wannan? Ko ƙarfan fana ba mu ita. Amma da ana irin wannan harkan, jama'a, nawa ne kuɗin umaran nan? Har mutanen da ke waje na san ba wanda zai ci, har mata da ke cikin masallacinsu. Mutum ɗaya ne gyal duk yawan nan namu zai je umara. Kuma ya dinga yin kuɗi kenan. Saboda Annabi ya ce in kun je umara ku maimaita, in kun ƙara ku maimaita, in kun ƙara ku maimaita. Zuwa umara da aikin hajji na kora talauci kamar yadda wuta ke kora ƙaran ƙarfe. Ba za ka taɓa talauci ba, sai dai kullum kai gaba. Arzikinka sai dai ƙara ƙarfi da haɓaka. Ji manzon Allah. Mutane ɗauka suke su wayo suke da shi, suna da dabara. Shi ya zai kashe kuɗin shi miliyan kaza kawai ya je Maka ya dawo. Ai kai matsiyacin zuci ne ko matsiyacin duniya ne, abin hannunka sai ya ƙare. Allah ya raba maka asiri. Ni in Allah ya sa ina da ƙarfin Alhaji Mansur, in zan je umara ko aikin haji, ba duk lokaci sai na je da uwata da ubana da matana da 'ya'yana ba, da duk wanda zan biya kawai sai in tafi in je in sati ɗaya, sati biyu, matana na gida, tare za mu ci. Kuma sai ya je da tsofaffi don neman albarka. Har kuma a ce ina zuga su. Allah ka sa mu dace. Aya ta 5, Allah madaukin sarki ya ce:
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
To, magana dangane da mujadalan can, za mu ƙara tattauna wani fuska insha Allah cikin wannan aya. Allah ce: kazzabat qablahum qaumu Nuh. Kafin waɗannan mutanen da aka saukar mu da Alkur'ani, Qurayshawa ko, to kafin su mutanen Annabi Nuhu su suka fara ƙaryata shi. Wallahi jama'a, ba abin takaici ka gano wa mutanenka alheri su ce ƙarya ne. Wani da ƙiƙin ko maƙota bai taɓa rayuwa a can ba, bai san kawai ba. Kun gano? Bai je ko ina ba. Misali, ga Injiniya Abdulrazak, yau ka je shi Sokoto, gobe ka je shi kaza. Wani business kake a Sokoto? Eh, kawai zai je aiki, ya haɗa ƙarfe da ƙarfe, kwance wani ya ɗaura wani, kawai ya dawo. Yanzu wannan ƙalubale ne gare ka. Duk garin da ka je ka binciki ko buhu biyu ko uku da za ka ɗaura a mota kai wobin, A je ka samu riban 3,000, 5,000. Wannan ya isa 3,000, 5,000 ɗin nan ka sai gishiri ko ashana na wannan satin ko wannan wata a gidanka. Ba ka rage wata fitinar ba. Sai zama kana supply ɗin kaya daga can zuwa nan, daga nan zuwa can. Ka je gari kaza ka ƙara, ka je gari kaza ka ƙara, haka ake. To su mutanen Annabi Nuhu su suka fara sunnanta tsiya a duniya. Domin Nuhu shine farkon manzo. Mutane suka ƙaryata shi. Yasa matsayinka na malami mai da'awa, wai don mutanenka sun ƙaryata ka, kar ka ji komai a ranka. Dama an daɗe ana yi. Sai ce wal Ahzab min ba'dihim. To bayan su, su mutanen Annabi Nuhu, haka aka riƙa samu jama'a da yawa suna ƙaryata manzanninsu. Wannan manzo ya zo, su ƙaryata shi, su ci mutuncin shi, su ci zarafin shi. Yasa wani wata rana ka je wani gari a ta yabanka, ana jin daɗin karatunka, ka dawo garinku kana ɓoye-ɓoye cikin mutane don za su ci zarafinka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba malamin da ke jin daɗin yadda na kusa da shi suke mu'amalantar shi. Wannan shi ne sunnan da'awa. Tun da Annabi ya cuya a garinsu, a mahaifinsu Makka, sai da ya hijira ya batta. Kai ne wa? Kun bar da yanzu ma masu da'awa sun zama jan wuya, kai musu su maka. Mun fahimci wannan da kyau. Haƙuri ake yi. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Ba al'umman da aka tura ma manzo ba su nufin casa manzon ba, su kama shi, su kulle shi, su daka mai kashi. Ba al'umman da ba su nufin haka ba. Wa jadalu bil batil, haka suka dinga musu da manzannin Allah da ƙarya da wauta da rashin mutunci. Yudhidu bihil haqq, suna haka ne don su durmushe gaskiya, su hana ta motsi. Duk abin da ka faɗa sai sun yi sharhi na ɓatanci. Allah ce fa akhastuhum, suna nan suna nan muka kama su. Fa kaifa kana iqab, ya kaga yadda hukuban mu take. Allah ya ba da labarin yadda ya kama su. Yanzu mutanen Nuhu kaɗai, kalli yadda Allah ya musu. Da ruwa da suke sha su wanka su girki, da shi aka hallaka su. Da mai Allah ya hallaka Adawa? Wata ƙonanniyar tsawa ce mai ɗauke da tiririn iska na bala'i. Allah ya markaɗe su. Samudawa fa, iskan damina Allah maɗaukin sarki ya koro ta, ta riƙa murɗe bishiyoyin garin da gidaje da su kansu, ta kashe su. Su kuma mutanen Annabin Lot, ƙulun ƙulu fita aka yi da su, sai da aka tafi da su girgije, sannan daga can aka kifo su. Kaga juwan masa ko haka Allah ya makasa. Fir'auna fa, sai da aka kwashe su tas, duk wani matsiyaci aka raba shi da gari, aka kai su cikin ruwa. Allah maɗaukin sarki can ya nutsar da su. A gama ba arnan da zai cika mutane da ɗoyi, ballantana ya ba su aikin yi mai kabari. Can aka kai masu kifi abinci. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Su kuma kafiran Makka da ake jan masu kunnin abin da ya faru, ba cikin sahara Allah maɗaukin sarki ya kai ma annabi 70 ya durmushe su ba? Duk sun gama rashin mutuncin a cikin garin Makka. Allah ya tattara ma annabi su a Badar, ya niƙe su, sun bar gida ba saƙo. Wallahi haka aka cika rijiya da su, nan aka sallame su. Duk mutumin da ya cika waɗannan ƙa'idoji na fito na fito da Allah, Wallahi haka Allah maɗaukin sarki yake mashi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Idan Allah ya raya mu gobe, ita wannan aya za mu tashi tafsirinta, mu lalo daga farko, ku ji saƙon da ke ciki, mu ɗauki izina su waɗannan mutane me suke ma Allah har Allah ya ɗauki irin wannan mataki a kansu. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.